Akwai mai tsakanin kalma guda biyu, wailak da kuma waihak. Da kalmomi na wailu suna zuwa ne galibi ga tahziri in kan karanta Qur'ani. Wailul lil mutaffifin, wailul likulli humazatin lumaza, da sauran ire-iren su. Ya balla da hadisi daga Malik daga Abdullahi dan Dinar annahu kana yara Abdullahi Ibn Umar. Shi Abdullahi dan Dinar ya kasance yana ganin Abdullahi dan Umar Yuhudi fil hajji badanataini badanataini, yana yin hadaya ya tafi aikin hajji, yana yanka taguwa bibbiyu, nan tikrari nan takidi, ba wai huɗu yake yankawa ba. An gane? Badanataini badanataini ce huɗu, kamar suke cewa masana masana, thulatha ruba'a, ko fanki ma tawara lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Sai su haɗa lissafin gaba ɗaya lokaci guda, waɗanda ba su sun gaji halicin mai ƙur'ani, sai wuce ana nufin ka auri mathna, thulatha, bibbiyu ko thulatha, ruba'a, bibbiyu, ce huɗu kenan, uku uku, huɗu huɗu, takwas kenan. To wannan jahilta Qur'ani da kuma lugar Larabci. Kana kauce ma, ba wai Qur'ani ka kauce ma ba, ba Qur'ani ba, hatta da hanyoyi ka kauce na ka'idojin Larabci ga addini, to daji zaka shiga, daji kawai zaka faɗa. Zaman ka lafiya bayan Qur'anin ma kan shi, to ka bi kuma ka'idoji na Larabci, sannan addini ka zama mai kyau ne. To kalma ta masana haka take nufi, biyu lokaci guda an halatta ma. Ka gani? Thulatha ana nufin uku lokaci guda. Ka gani? Ruba'a shi ma ana nufin huɗu lokaci guda.